Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitaccen labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 29 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar musulmi da su fara duban watan azumin Ramadan daga yau Lahadi. Alhaji Sa'ad ya bayyana haka ne a wata sanarwa da Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ta fitar. Sanarwar ta ce idan an ga watan a yau Lahadi, za a fara gudanar da ibadar azumin ne a ranar Litinin. Gwamnatin jihar Katsina ta ƙudiri aniyar baiwa marasa ƙarfi 33,000 a jihar tallafin kayan abinci. Gwamnan jihar Malam Umar Dikko Radda ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook. Radda ya ce gwamnatinsa za ta yi hakan ne domin sauƙaƙawa masu ƙaramin ƙarfi da kuma magance halin matsin ƙuncin rayuwa da ake fama da shi a ƙasar. A nan ma gwamnatin jihar Kebbi ta soke naɗin da aka yi wa hakimin Sauwa Alhaji Muhammad Tajuddin bisa rashin ɗa'a da yake nunawa. Sakataren yaɗa labaran gwamnan Ahmad Idris ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce an soke naɗin da aka yi wa hakimin ne bisa ƙorafe-ƙorafen da ake shigarwa a kansa. Jami'an sojin Najeriya sun hallaka wasu 'yan bindiga uku a wani sumame da suka kai dajin Sambisa da ke jihar Borno. Hakan na ƙunshe da cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Manjo Janar Onyema Nwachukwu ya fitar. Ya ce jami'an sojin sun kuma ƙwato bindiga irin AK-47 wato guda biyu da sauran kayayyakin aikata ta'addancin maharan. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wasu ɗaliban wata makarantar tsangaya da ke cikin ƙaramar hukumar Gada a jihar Sokoto. Maharan sun sace ɗaliban ne a cikin daren ranar Juma'a wayewar garin Asabar a lokacin da ɗaliban suke tsaka da bacci, a yayin wani hari da suka kai ƙauyen Gidan Bakuso da ke ƙaramar hukumar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.